Farki mai do masoyan. Farki mai do.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya, suna ta tambayan fassarar mafarkin sallama da ake yi wa mutane na gaisuwa. Mutum ya ce ma assalamu alaikum, ka ce mai wa alaikum assalam. Yana da bambanci da gaisuwa wadda muka fassara a baya, wadda ita kuma gaisuwa ne hannu da hannu, wadda ake ce ma masabiya da Larabci, ba ita ba ake nufi a nan. A nan ka ce ma mutum assalamu alaikum, shi ma ya ma lafazin wa alaikum assalam, shi muke magana. Ga abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 165, ga abin da yake faɗa. Ya ce duk wanda ya ga ya yi ma wani sallama, misali ka samu namiji ka ce mai salamu alaikum, lallai haƙiƙa alkhairi ne tsakaninku da shi, ko da akwai adawa kuma za ku shirya. Musamman ma a ce tsakanin musulmi da musulmi ne aka yi wannan sallama, kuma akwai farin ciki da alkhairi da zai tabbata tsakani. Duk wanda ya ga tsakaninka da shi akwai adawa, kai ka yi mai sallama, shi ma ya ma sallama, to haƙiƙa mai wa shiryawa za a yi, kuma za a samu amintuwa daga dukkan sharri. Idan ya zamanto ka yi ma wani tsoho wanda yake majahuli, ma'ana baka san shi ba, ka yi mai sallama kuma ya karɓa ma sallama, to haƙiƙa Allah zai azurtar da kai daga kuɓuta daga azabar lahira ko azabar Allah. Idan kuma tsohon ka san shi, to haƙiƙa alkhairi ne babba da dashen wani ma'amala da za a ci gaba da ita a kai, da kuma wasu abubuwa na kayan marmari da za a samu da kuma albarka, wallahu a'lam. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna gode muku da bibiyan mu da kuke yi ta YouTube channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV. A fassarorin da muke, duk wanda ya ga misali akwai abin da bai gamsu ba, zai iya bibiyan mu a wannan tasha da na ambata, ko kuma ya neme mu a lambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum. Misali akwai abin da bai gamsu ba, zai iya bibiyan mu a wannan tasha da na ambata, ko kuma ya neme mu a lambar wayar da kuke gani. Salamu alaikum, salamu alaikum. Ga misali akwai abin da bai gamsu ba, zai iya bibiyan mu a wannan tasha da na ambata,